Yana da abin da zai faɗa wa Allah. Amma ƙa'idar ƙauna Allah, Ƙur'ani ya bayyana mana, ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Faɗa musu ka ce in dai kuna son Allah to ku bi ni. Don haka ƙa'idar ƙaunar Allah ita ce a ga kana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To sa'an nan kuma ƙa'idar biyayyar manzon Allah, ƙa'idar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, a mai littafin Ashifa Alqadi Iyad ya ce wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar kana ƙaunar manzon Allah shine ka bi sunnar shi. Ba ka zauna kai ta shegantaka a cikin gari ba sai 12 ga watan Rabi'ul Awwal ka je ka zuba wa 'ya'yan musulmi ICD a ruwa su kasa bacci, a kwana ana cewa ana ƙaunar manzon Allah. Ƙarya ta farko da kuka yi wa manzon Allah tukuna ita ce cewa an haifi manzon Allah 12 ga watan Rabi'in al-Awwal. Duk wanda ya faɗi haka in bai tuba ba sai ya shiga wuta. Ba inda aka ruwaito a cikin hadisi cewa an haifi manzon Allah ranar 12 ga watan Rabi'in al-Awwal. Don wannan maganar na ji Ahlus sunna ba sa tsaya suna tantance maganganun da suke faɗi. Ahlus sunna wallahi akwai wani ilimi dole sai kun koye shi. Wannan ilimi shine ilimin tace maganganu, shi ake kira ilmu mustalahil hadith, shi ake kira ilmul jarh wa ta'dil, shi ake kira ilmu tahqiq. Dole ne sai kun tsaya kun yi wannan ilimin, in ba haka ba kowace bankaura ku ɗauko ku nannaɗa ta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi wuta za ka tafi. Saboda hadisi ya zo sahihi cikin Sahihu Muslim da Sahih na Ibn Hibban, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Wanda ya min ƙarya da gangan ya tattali mazaunin shi a wuta. Wannan lafazin Bukhari ma ya ruwaito shi. A riwayar Ibn Hibban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qala alayya ma lam aqul, wanda ya faɗi maganar da ban faɗi ba ya danganta mini, falyatabawwa maq'adahu minan nari, ya tattali mazaunin shi a wuta. Babu dalili, ku je ku faɗa ko ina dangas, ku ce Albani na Zariya shi ya ce. Babu inda aka ruwaito a hadisi cewa an haifi manzon Allah ranar 12 ga watan Rabi'in al-Awwal. Babu wannan. Wannan ƙalubale ne na jefawa kowa. Duk wanda ya gama zafin kai ya huce ka ce ya kawo. Ya kawo da isnadi haddasana haddasana, ko ya kawo a cikin littafin hadisi da isnadi an ruwaito wani malamin hadisi ya ce sahihi ne. Babu. Dan sanda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba san waye shi ba, ba san waye zai zama ba. Ba annabawa ma a zamanin balle a ce ana sa rai shi ma zai zama. Kawai suna ganin shi rajulun adi, kawai gama gari ne. Sai da aka haife shi ne aka ga a'a wannan ba gama gari ba ne. Bayan shekara 40 da haihuwar shi sannan aka je aka fara bincikar wannan mutum da ya zama babban mutum yaushe aka haife shi. Kamar galibinmu ne nan, duk wanda yake sau'in mu ɗin nan, duk wanda ya ce ga yadda aka haife shi, dai ba gidan 'yan boko aka haife shi ba ko 'yan Arabiya, sai dai ya kintaci faɗi. In ka je ka tambayi babanka, baba yaushe aka haife ni, sai ya ce ran da Sardauna ya zo nan. To Sardauna sau nawa ya zo Bauchi? Ko kuma ya ce ran da aka yi yaƙin NEPU da NPC ran nan aka haife ka. Duk ba kwatance ba ne? So nawa aka yi yaƙin NEPU da NPC? Ya fi a ƙirga. Abin da kaɗai malamai suka iya ganowa, ya tabbata an haifi Annabi a shekarar da aka yi yaƙin giwaye. Sannan ya tabbata ran Litinin aka haife shi, saboda cewa ran Litinin aka haife shi ta zo a cikin hadisi sahihi wanda Imamu Muslim da Ahmad suka ruwaito. Amma 12 ga watan Rabi'in al'awwal ɗaya ce cikin kintace yanki faɗi wanda ainihin aka yi, wanda duk ba su da tabbas. Me yasa ba a kiyaye wannan rana ba a cikin hadisi? Saboda babu wata ibada da aka shar'anta a ciki. Duk abin da yake da rana da aka shar'anta ibada ta musamman, to za a faɗi wannan rana ko da kwatance ne. Yanzu Lailatul Qadari ya zo a cikin hadisi sahihi, Annabi ya siffanta cewa dukkanin daren da zai zama Lailatul Qadari, Ranar wannan wunin ba za ta yi zafi ba. Gari zai yi sanyi, za a samu ni'ima. Da daddare za a ji silent, za a ji shi tsit, babu haushin karnuka, babu hayaniya, babu abubuwa. Alama ce ta Lailatul Qadari, saboda akwai wata ibada da aka shar'anta a ciki. Ranar 10 ga watan ainihin Almuharram ita ce ranar Ashura, akwai ibada da aka shar'anta ko? To don haka wannan rana kaga an santa. Amma ya zama duk muhimmancin manzan Allah ba a ruwaito ranar da aka haife shi a cikin hadisi sahihi ba, sai dan dalilin ba a shar'anta komai a wannan ranar ba. Don haka taron maulidi da ake yi jama'a ba shi da bambanci, kamar yadda babban shehin garin na ya faɗi a bana a Kaduna, ya ce is nothing other than an equivalence to the birthday. Ya ce ba wani abu ne kawai, daidai da birthday ne da Kiristoci suke yi. Haka babban shehi ya faɗi bana a tashar rediyo, ya faɗi live program. Aka ce to shehi, maganar taron maulidi? Ya ce ba wani abu ne kawai, matsayinsu ɗaya da birthday da ake yi. To birthday al'ada ce ta suwa? Ta sahabbai ko ta Kiristoci? Al'ada ce ta Kiristoci. A Musulunci babu celebration na birthday, babu wannan. It has no stand in Islam. Ba matsayi a Musulunci, ba sunna ba ce, biɗa ce. Don haka babu wani taron maulidi jama'a. Ku daina ɓata wa musulmi lokaci, ku daina haɗa musulmi gaba, ku daina saka sharri a zukatan 'ya'yan musulmi don mutum bai yi maulidi ba ku ce wai baya ƙaunar manzan Allah. Saboda mutum bai yi maulidi ba. Yanzu Sayyidina Abubakar ya yi maulidi? To yanzu Sayyidina Abubakar baya ƙaunar manzan Allah? Yanzu Fatimatu Zahara ta yi maulidi? Ba ta yi ba. No, kana da yancin kai challenge, amma na bi'uni bi ilmin. Za ka kawo da ilimi ne kawai. Duk ka gama hayaniya, duk ka gama hayaniya, amma buɗe ka karanta mana ina aka ruwaito da isnadi. Al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa baina ra'ayi faqihi. Ilimi shine a ce Allah ya ce, annabi ya ce, ba laifi a ce sahabbai sun ce. So kar ku ɓata mutane lokaci, ku haɗa 'ya'yan musulmi gaba, ku gurɓata musu zukata a daidai lokacin da ake ƙoƙarin a gyara zukatan 'ya'yan musulmi su tashi da hasken sunna. Kawai sai ku tashi saboda mutum bai yi abin da ku da kanku kun tabbatar biɗa ne. Taron maulidi ba a fara yin shi ba jama'a sai bayan shekara ta 500, sai bayan shekara 500 da fara musulunci jama'a. Kuma sarki ne daga cikin sarakuna na gargajiya ya fara yin wannan taron maulidi. Ka karanta littafin Al-Madkhal na al-Imamu Ibn al-Hajj, ka karanta littafin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim. Waɗannan manyan malamai suka tabbatar da cewa duk waɗannan ayyuka na maulidi ba a fara su ba sai bayan shekara 500. Bayan shekara 500 har su Imamu Maliku sun rasu, sun daɗe a cikin ƙasa da wajen shekara 400 sannan aka zo aka fara. To yanzu duk su Imam Malik ba sa ƙaunar manzan Allah? Ya kamata ku rinka sanin abin da kuke faɗi. Kawai in ka ɗauki abu ya zama maka business of the year, kana business kana tara kuɗi kawai shikenan, Allah ya kai mu lafiya ka samu kuɗinka shikenan. Amma ka ce wanda bai yi ba baya ƙaunar manzan Allah, to wannan magana tana da bad implication, tana da mummunar ma'ana, domin tana rugurguza imanin duk wanda bai ba kenan. Yanzu duk sunnan nan da muke karantawa, duk ƙaunar da muke wa manzan Allah ta tashi a tutar babu saboda mu taɓa maulidi ba. Mu ba mu taɓa maulidi ba jama'a, ni ban taɓa yin maulidi ba, taɓa yin maulidi ba, alhamdulillah, masha Allah. Kai kuma da ka taɓa yi, Allah ya gyara aikin da ya ɓaci. Abin da muke so mu ce jama'a, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce za a tattaro mutane a dandalin alkiyama. A wannan ranar in an tara mutane jama'a, ga yadda labarin zai kasance. Ƙur'ani ne ba mu labari da hadisi. In aka gama tattaro mutane jama'a, a nan ne sai ka ji Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. An gama tattara mutane gaba ɗaya sai.